Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 14 cikin watan Oktoba, shekarar 2022. Aiki da bangaskiya, aiki da bangaskiya, inda aka ba mu karatu na daga Roma Sura 4 aya 16 zuwa 20, Roma Sura 4 aya 16 zuwa 20. Saboda haka al'amarin ya dogara ga bangaskiya, domin ya zama bisa ga alheri, don kuma a tabbatar da alkawalin nan ga dukkan zuriyar Ibrahim, ba ga masu bin shari'a kaɗai a cikin su ba, har ma ga waɗanda suke bangaskiya irin Ibrahim, shi da yake ubanmu duka. Kamar yadda yake a rubuce, "Na sa ka uban al'ummai da yawa," shi ne kuwa ubanmu a gaban Allah, wannan da ya gaskanta, wato mai raya matattu, shi ne kuma mai kiran marasa kasancewa kamar sun kasance. Ibrahim kuwa, ko da yake ba halin sa zuciya a gare shi, sai ya yi ta sawa, ya gaskanta zai zama uban al'ummai da yawa, kamar yadda aka faɗa masa cewa, "Haka zuriyarka za ta yawaita." Bangaskiyarsa kuwa ba ta raunana ba, bai dubi gajiyawar jikinsa ba, don yana da shekara wajen 100 a lokacin, ko kuma cewa Saratu ta wuce haihuwa. Ba kuwa wata rashin bangaskiyar da ta sa shi shakka cikin alkawalin Allah, sai ma ƙara ƙarfafa ga bangaskiyarsa ya yi, yana ɗaukaka Allah. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Matiyu Sura 9 aya 29, Matiyu Sura 9 aya 29. Sannan ya taɓa idanunsu ya ce, "Ya zama muku gwargwadon bangaskiyarku." Matiyu Sura 9 aya 29, Matiyu Sura 9 aya 29. Sa'an nan ya taɓa idanunsu ya ce, "Ya zama muku gwargwadon bangaskiyarku." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Aiki da bangaskiya, aiki da bangaskiya, wato ana aiki da bangaskiya. Kaunataccen Ubangiji, Ibraniyawa Sura 11 aya 6, Ibraniyawa Sura 11 aya 6 ta ce, "Amma idan ba tare da bangaskiya ba, ba shi yiwuwa a faranta masa rai, wato Ubangiji Allah, gama mai zuwa ga Allah lalle ne ya gaskanta yana nan, kuma shi ne mai sakawa masu nemansa." Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa ba sa karɓa daga wurin Allah domin ba su da bangaskiya, wato bangaskiya ya hana su samun abin da suke nema. A ɗaya daga cikin bita na Ruhu Mai Tsarki da muka saba yi wata-wata a sansanin Fansansu a Najeriya, Allah ya ce yana so ya warkar da masu ciwon baya. Bisa ga haka, sai ya ce in kira su su fito. Da suka fito, sai Allah ya ce in yi rawa in zagaya su na ɗan lokaci. Abin duk kamar wasan yara ne, amma ni kuma sai na yi biyayya. Na zagaya su na rawa har sai lokacin da Allah ya ce in daina. Sannan ya ce, "Ka tambaye su su gwada tanƙwara bayansu yanzu," wato su gwada sunkuyawa domin a tabbatar ko sun warke. Na yi haka kuma suna iya taɓa yasosin kafafuwansu, ciwon baya ya warke. Kaunataccen Ubangiji, kuna buƙatar bangaskiya don samun abubuwan al'ajibi. Kuna buƙatar gaskanta shi ko da abin da yake faɗa ya zama abin ban dariya. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Matiyu Sura 14 aya 25 zuwa 31, Matiyu Sura 14 aya 25 zuwa 31, Yesu ya gaya wa Bitrus ya zo ya yi tafiya a kan ruwa, kuma Bitrus ya yi tsalle cikin teku, nan da nan ya ci gaba da tafiya. Muddin bayya kulawa da guguwa, yana tafiya a kan ruwa, amma lokacin da ya fara mai da hankalinsa yana la'akari da guguwar, sai ya fara
nutsewa.
Wato tsoro ta kawo mishi rashin kimsawa. Idan muna so mu more mu'ajizai daga wurin Allah, dole ne mu rufe idanunmu da kunnuwarmu da dalili da suka sa hakan ba zai faru ba. Wato ba ma kunnuwarmu da idanunmu ba, har da zukatanmu, idan mun shiga irin wannan tunani cewa anya zai yiwu. Dole ne mu gaskanta Allah don abin da ya faɗa, kuma mu yi watsi da kowane abu da ya sha bamban da kalmar Allah. Da Ibrahim ya yi la'akari da shekarunsa, ai da bai haifi ɗa ba. Amma Littafi Mai Tsarki cikin Roma Sura 4 aya 19, Roma Sura 4 aya 19 ta ce, kuma da yake bai raunana a cikin bangaskiya ba, bai ɗauki jikinsa a matsayin macece ba, sa'ad da yake ɗan shekara wajen 100, ko kuwa mutuwar mahaifar Saratu tukuna. Wato, kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa Ibrahim yana da dalilai da yawa wanda za su iya tabbatar mishi cewa ba yanda ma za a yi ya samu yaro, ko ta gunshi ko ta gun Saratu. Amma mun ga bai yadda wannan ya zama hakan ba, sai ya mai da hankalinsa ga Ubangiji. Har yanzu kaunataccen Ubangiji, a cikin Markus Sura 3 aya 1 zuwa 5, Markus Sura 3 aya 1 zuwa 5, Yesu ya gaya wa mutumin nan da yake da shanyayyen hannu cewa ya miƙa hannunsa. Inda mutumin nan ya ƙi miƙa hannunsa, to lalle da ya rasa wannan mu'ajizi na warkarwa. Kaunataccen Ubangiji, a yi tunani da a ce Bitrus ya yi tambayan shakka ga Ubangiji sa'ad da Yesu ya gaya masa ya jefa tarunsa cikin ruwa, ko da yake ya yi ta iyo dukan dare, amma bai kama kome ba. Za mu ga wannan cikin Luka Sura 5 aya 4 zuwa 6. Luka Sura 5 aya 4 zuwa 6. Mun ga cewa da Ubangiji ya umurci Bitrus ya jefa tarunsa cikin ruwa, ko da yake tun dare har gari ya waye ba su kama komi ba, Bitrus ya yi biyayya, kuma hakan ya biya buƙata. Kaunataccen Ubangiji, ba ku buƙatar ku dami kanku game da yadda Allah zai yi duk wani abin da zai yi. Ku yi biyayya kawai, za ku ga abin al'ajibi, in ba haka ba za ku rasa shi. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu biyayya, masu bangaskiya, domin kada mu rasa duk wani shiri da Ubangiji yake mana na mu'ajizai a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, nazari tambaya ce, kuna aiki da bangaskiya? Nazarinmu tambaya ce kaman kan jawabi, kuna aiki da bangaskiya? Bari Ubangiji Allah ya sa ansarmu ta zama i. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 18 har zuwa 20. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 18 har zuwa 20. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
I will follow Jesus. Yeah, yeah. Jesus my hero. He is my hero. Jesus my comfort. He is my comfort. Jesus my healer. He is my healer. Jesus my helper. He is my helper. Jesus my hero. He is my hero. He is my hero. He is my hero.